Sanderuwa TV, labaran duniya.
Ce Donald Trump ya tura wa sabon shugaban ko sabon prime minister na ƙasar Iraki, wato Nuri al-Maliki. Zuwan wannan bawan Allah Nuri al-Maliki wani babban mari ne muhimmi ga Amurka da Isra'ila, wanda wato cewa yanzu Iraki sun rasa Iraki, za a iya cewa da kaso 100 cikin 100. Wato mutane suna da tsari, wasu za ka same su suna da afuwa a cikin rayuwarsu, suna da ɗan sauƙin sha'ani, wasu kuma za ka ga suna da zafi sosai ƙwarai da gaske. So shugaban da ya sauka shugaba ne mai jajircewa, amma yana da sauƙi, yana da sanyi a wasu abubuwa, kuma yana ganin a tafi abubuwa cikin bi a hankali da wasu al'amura, kuma wannan ya sa wato ya riƙa kallon abubuwa da yawa na kasuwanci, na wane ne na wane ne, ya sa ya riƙa wato ƙin sa wa Amurka ƙarfi. Aka duba hatta maganar sansanin Amurka, maimakon ya tashe su da gaggawa, za ku ga sai ba su kusan shekara guda ya ce su tattara nasu nasu su fita da sauransu. So shi wannan Nuri al-Maliki na kusa ne, na ƙud da ƙud ne a wurin Ayatollah Sistani, almajirinsa ne, kuma wato yana da zazzafar aƙida ƙwarai da gaske, don a tarihinsa har a Iraki, Iran ya je gudun hijira, Amerika ta sa kuɗi mai yawa ma neman sa ta kashe shi da sauransu. To amma dai a wannan lokacin sai Iran ya koma da zama saboda kamar ya gudun hijira daga can, wanda yake nuna wato mutum ne wanda ya ƙi yadda da tsarin Amurka kuma yake yaƙar Amurka ta kowane ido. Yanzu an ayyana shi a matsayin shine Prime Minister mai jiran gado na wato ƙasar ta Iraki, wanda wannan ya nuna cewa har daga fara wannan zance gashi a shugaban ƙasar Amurka da kansa yana nuna cewa a ƙara dawo da Nuri al-Maliki da aka yi a matsayin Prime Minister, wannan mummunan zaɓi ne da ita Iraki ta yi, kuma bai faranta wa Amurka ba, kuma wannan zaɓi ba zai taimaki ƙasar ta Iraki ba. Saboda haka a matsayinsa na shugaban ƙasar Amurka zai yi iyayensa ya tabbatar da cewa ya yi duk mai yiwuwa wurin wato sanya takunkumai da kuma janye duk wani tallafi da ya kamata Amurka ta ba wa ƙasar Iraki, za su janye shi gaba ɗaya. Wannan ya nuna waye zai zo kan mulkin. Lallai Nuri al-Maliki ya zo daidai lokacin da ake buƙatar sa, ya zo daidai lokacin da Iraki take buƙatar namiji gagarumi irin wannan lokacin da ake shiga, za a shiga yaƙi. Ya zo daidai lokacin da ake buƙatar zuwansa a wannan lokaci da Iraki da shiga yaƙi. Kuma furucin da ya fara yi, in kun duba da aka yi magana kan Siriya, ya ce Siriya mallaka ce, karikice ne irin na wato ƙasar Isra'ila da kuma Turkiya. Yawa su ne suka mallake ta a yanzu. Yana nuna cewa babu ruwansa da ita, kuma kenan duk abin da ya ci kun a nan gurin ya fi haɗa Isra'ila da Turkiya akan a matsayin abu ɗaya. Saboda in kuka duba dama tare suka yi aikin, Isra'ila da Turkiya da su Saudiya ne suka haɗu suka barar da wannan gwamnati da ragowar ƙasashen Larabawa. Kuma waɗanda suke da iko a cikin ƙasar yanzu Turkiya ce da kuma Isra'ila, su suke da iko, saboda haka kayan su ce. Idan shara ta taho, wacce za a yi shara sosai insha Allahu, Allah ya kawo lokacin sharar, to za a yi shara duka, za a yi share Isra'ilan da sauran ƙawayenta. Kuma za ku duba ku ga a hankali a hankali kwanaki sun zo suna ta wani tunanin kafa wai Islamic NATO a ƙasashen Turkiya, Saudiya da kuma Pakistan. Ana ta tunanin za a kafa wata Islamic NATO. Mutane ma suna ta yin magana, na ce musu ku bar wannan zancen, rubutu ne akan ruwa kawai. To za ku ga duka zance ne, amma duk lokacin da yaƙin na gaskin ya fara motsawa yanzu gashi kuna kallo, kowa zai koma asalinsa. Duk munafuncin da kowa yake zai dawo asalinsa, ya dawo kan layin da ya kamata ya hau, ya tafi kuma gurin da ya kamata ya tafi. Wanda zai yi daidai zai yi daidai, wanda zai hanya, wanda zai sauɗe layi zai sauɗe. Maganar munafunci a shekarar 2026, mutum ya fara da munafuncin kuma zai ƙare kan gaskiyar inda ya dosa. Ba za ta yi ƙare ba, kowa sai ya fito, munafunci duka sai ya ƙare, kowa sai ya fito ya nuna halinsa, ya nuna kuma ina ya dosa.
A hankali a hankali muna ta kallon al'amura. Allah yana hukuncinsa a ko'ina a duniyar nan yanzu, a cikin yaƙe-yaƙe da kuma abubuwa da suke gudana. Allah sai hukunci yake ta yi, yana fito da gaskiya da masu adalci yana.